Da lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da zuwa wannan channel mai albarka. Sannan a cikin wannan bidiyo namu na yau, karatu ne mai muhimmanci wanda yake da matuƙar amfani wajen gina strategies, wanda wannan sunan title ɗin karatun shine hanyoyin da ake bi ko yacce za ku nemo meta tokens a cikin Telegram channels, wanda mai ana yin amfani da tools da dama da ake amfani da su, wato kayan analysis, kun gane? Wanda mai wannan abubuwa matakai ne da ake bi domin samo wannan kalar tokens ɗin, kun gane? Sannan a matakan da ake bi akwai early call, yacce za ka samu tokens da aka yi calling ɗin shi da wuri, wanda akwai channel da ake amfani da ita wacce duk wani calls da aka yi za ka same shi a wannan channels ɗin. Sannan bacin wannan kuma akwai tools, abubuwa da ake amfani da su da dabaru wajen gano wannan shi meta tokens ɗin. Yanzu a gurguje abin da za ku yi, idan kuka kalli wannan bidiyon ya amfanar da ku, ku yi sharing kuma ku yi liking kuma ku yi subscribing, saboda ta haka ne za mu fahimci abin da muke kawo muku yana da matuƙar amfani a tattare da ku. Yanzu a shi za mu je Telegram. Idan muka je, karatun namu yau kusan ya dogara ne a cikin Telegram. Abin da muke buƙata na farko, akwai Callscope channel. Callscope channel, wannan channel ce wacce ake kawo dukkan wani calls da aka yi na wani tokens a cikin irin various groups na Telegram. Ba wai sai ka je ka wahalar da kanka ba a haka har ka je ka faɗa channel da suke kawo rug pull tokens. A'a, a iya wannan channel ɗin, ga ta nan, bara na nuna muku ita, za ka ga komai da za ku ringa samuwa. Yanzu kun gan shi nan, in kuka je kuka yi searching sun Callscope, kun gani a ciki suna da subscribers har mutum 25,600. Yanzu a cikin nan gurin gashi nan, za mu zo za mu gwada mu ɗauki tokens, sannan mu yi kuma bayani akan hanyoyin da ake bi wajen gane eh wannan tokens ɗin meta ne. Na farko, akwai abin da ake nufi da meta, shine abin da yake trending a kasuwa a wannan rana, wanda wannan yakan iya jawo traders su zuba kuɗi sosai, mun gane, su zuba kuɗi sosai akan wannan tokens ɗin, shine meta. Sannan meta ya rarrabu kaso kaso. Akwai animal meta, shine kamar tokens masu alamar dabbobi irin su kare, mage, irin su Pepe, irin su Bonk, irin su Shiba, ko a ce Shiba AI, duka wannan meta ne. Sannan akwai kuma irin politics, abubuwa na zaɓe da siyasa irin na America da shauransu, irin su elections, irin su war da shauransu. Sannan akwai kuma technology, irin ƙirƙire-ƙirƙire da fasaha da AI da shauransu. Sannan kuma akwai layer 2, kamar idan layer 2 tana trending, to sai a zo sai a ta amfani da suna da wannan abubuwa ana ƙirƙire-ƙirƙiren tokens, wanda wannan shine degen trade, kun gane? To yanzu abin da za ka yi shine, idan kana so ka gano meta, bacin wannan bayanai da na yi muku, hanyoyi ne guda uku. Na farko, shi meta da kuke gani tokens ne da yake trending, ana gane shi da abu uku. Na farko, akwai abin da ake cewa volume spike. Za ka ga kafin ka ce menene, cikin minti 20, 30 za ka ga volume ya taru akan wannan project ɗin sosai. Kafin ka ce menene, volume ya taru akan wannan project ɗin sosai. Sannan abu na biyu, kafin ce menene, za ka ga holders sun taru sosai a cikin wannan tokens ɗin. Sannan abu na uku, kafin ka ce menene, za ka ga shaf shaf za ka ga ana ta shilling ɗinsa a Twitter. Sannan abu na huɗu, akwai abin da ake cewa active holders, akwai abin da ake cewa transactions value, yacce yanayin ake shiga, sannan kuma da yacce ake shiga da manyan kuɗi, transaction count, transaction value, mun gane duk wannan, da kuma active holders. Duk wannan abubuwa su ake bi a duba kafin a zo a yi masa analysis, wanda a wannan channel ɗin da na nuna muku nan shi ake cewa early community project. Duk wani tokens da aka ƙirƙira, nan za ka zo. Idan ka zo za a kawo shi, saboda ana kawowa ne daga channel da dama. Sannan kuma sai ka ɗauke shi, sai ka duba wannan abubuwan. Sannan kuma akwai bot daga ƙarshe ma wanda za ka iya ka duba narrative ɗin da yake kan project ɗin. To yanzu da farko ga wannan tokens ɗin. Yanzu a misali bara mu ɗauki wanda yake Accelerate. Yanzu kun ga wannan Accelerate ɗin, kun gan shi Har ya yi times one muna tsaye, ga shi nan accelerate ko. To sai ka zo haka. Idan ka zo, sai na farko za ka duba, za ka iya ka fara duba shi a cikin wannan bot, wanda shi shine bot ɗin da ake kira ake duba trending, kun gane, ake duba narratives. Sai ka sa haka. Idan ka sa, sai ka jira haka, saboda wannan wani sirri ne wanda za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ga coins ya yi times two, times three, times four da sauransu. In dai ka zo ka duba yanzu, kun ga wannan aka ce "Zero theory of menene novelty accelerating toward singularity, black and white image is a psychic philosopher preaching exponential change via tech token capture crypto world" menene. To kun ga yanzu wannan ga narrative ɗin da yake kansa, aka ce meme, gashi nan dai, kun gane, shine narrative ɗin da yake kansa. Idan ka tsaya ka kalla, shine narrative. To bacin ka yi wannan, me za ka zo ka yi cikin ƙanƙanin lokaci? Abin da ke buƙata bacin ka yi wannan, ko kuma me, a misali mu rabu da ma wannan, a ce ba shi ne ba. Yanzu ga wannan book ɗin, ga shi, sai mu ɗauki wannan yanzu a misali book ɗin nan, ko kuma mu ɗauki wannan, ga shi nan, just call at 40K ko Ruby ɗin nan. To sai mu zo cikin wannan Rick bot ɗin. Idan muka zo cikin Rick bot ɗin nan, abin da aka yi, sai ka danna wannan, sai ka danna wannan low ɗin, sai ka sa contract address ɗin. Idan ka sa contract address ɗin, sai ka jira. Idan ka jira, zai kawo maka dukkan bayanai na wannan project ɗin. Kun gani, ya ce "Justice for Ruby, Memecoin rights outrage over a French". To kun ga wannan meta ne, labarai ne aka yi amfani da shi aka ƙirƙiri wannan. Kamar mutum ne aka yi shooting ɗinsa a fuska ne ba menene, kun gane, shi wannan kenan. To sai aka yi amfani da wannan abun, sai aka ƙirƙiri tokens Justice for Ruby sunan shi. To yanzu abin da aka yi, bacin ka duba wannan ka gani, sai ka zo sai ka shiga cikin Solscanner. Abin da aka duba a cikin Solscanner, na farko za ka iya fara duba wai su waye ma suka fara mention na shi wannan coins ɗin. Yau kun gani, kun gan shi nan, kun gan shi, Justice for Ruby. Kun gani kare ne, kun gani meta ne. To yaya ake ganewa? Kun ga ko DEX ba su biya ba, duk babu ruwanka da ba su biya DEX ba da shauransu. Sannan ga shi bundles zero, ga shi wannan shi ma snipers zero, sannan ga shi walls 10%, akwai walls a ciki da kuma combinations na shauran wallet. Sannan yana da volume na dala 120,000. Ka gane? To yanzu bacin ka gama duba wannan abubuwan, sai kai wani abu, sai ka taɓa wajen DEX ɗin nan, sai ka tafi cikin DEX Screener. Idan ka je cikin DEX Screener, abin da ake so ka duba shine na farko za ka duba cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da ake so ka duba, za ka duba na farko volume. Za ka ga volume ɗin yana ƙaruwa. Wani za ka ga wajen cikin minti 30, dan yanzu akwai wani ɗazu da safe, wani tokens, kafin ka ce menene sai gashi volume ɗin ya kai dala miliyan 1 da wani abu. To haka yake. Za kuma ka ga sharp sharp, za ka ga holders ɗin sun kai irin kamar 1,000, 1,000. To ka tabbatar sai irin holders ɗin sun kai 1,000, ba wai kamar yanzu haka wannan ba, a'a, ka tabbatar yanzu wannan da a ce meta ɗin ne, yes, yana da ƙarfi, trending ɗin da yake kansa, za ka ga sun biya DEX da menene, kafin ka ce me za ka ga holders sun kai mutum 1,000. Mun gane? Za ka ga holders sun kai mutum 1,000, sannan kuma volume mai ƙarfi, sannan za ka ga transactions, an yi transactions so yawa, so tari a kansa. To sai ka zo wajen transactions nan gurin. Abin da ake buƙata a wajen transactions, na farko akwai abin da ake cewa transactions count. Za ka ga yanayin yacce ake shiga tokens ɗin cikin ƙanƙanin lokaci, ka gani in second. Ka gani kamar yacce nan yake, za ka ga in second ana shiga, in second za ka ga ana shiga. Sannan kuma me, sai a ce transactions value, shi kuma shine yanayin kuɗin da ake shiga da shi. Za ka ga akwai abin da ake cewa big order book, akwai manya-manyan order da ake shiga da su. Za ka ga ana shiga da dala 1,000, dala 2,000, dala 500, dala 300, dala 200 da wani abu, ka ga kawai motsa shi ake. Sannan za ka ga yanayin buyers ya fi yanayin sellers yawa. Kun gane? Yanayin buyers ya fi yanayin sellers yawa.
Masu siye sun fi masu siyarwa yawa. Sannan kuma ka ga duka kalar wannan wallet ɗin ce suke siya, yana nufin sababbin investors ne suke shigowa suke ɗaga wannan tokens ɗin. To idan ka ga wannan project ɗin, me ya kamata kai? Ka ga irin haka, sai ka zo sai ka yi maza nan gurin, sai ka zo wajen holders. Nan wajen holders, idan ka duba ka yi back, kafin ka koma za ka ga holders ɗin suna ƙaruwa. Shi ake cewa wannan kuma active holders. Za ka ga suna ƙaruwa, za ka ga suna ƙaruwa sosai, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa sosai. Za ka ga sharp sharp kafin ka ce menene sun kai kamar mutum 1000. Sannan kuma za ka ga ya tara volume. To bacin ka duba wannan, sai ka dawo cikin Twitter ka, abinda an sai ka dawo cikin Telegram ɗinka. Bacin ka dawo cikin Telegram, abinda za ka yi, sai ka tafi wajen da aka sa X ɗin nan, sai ka taɓa nan gurin. To za ka ga wani abu uku ne a nan: ko dai handle ɗinsu suka ƙirƙira, sannan suna da followers da yawa, ko kuma kamar irin wannan handle ɗin. Kun gani? Kun ga na ce muku wannan tokens ne ɗin Meta ne. Kun gani, aka ce "A French bulldog was just shoot in the face for internally no reasons, for literally no reasons." Wai karen nan ne aka harbe shi a fuska a French ba tare da wani dalili ba. Shine sai aka zo aka ƙirƙiri tokens akan shi. To inda a ce a misali yanzu kamar irin su Elon Musk da shauransu ne suka yi abu, to haka za ga handle ɗin. Kun ga dai handle ɗin kamar ya so ya tafi viral ne. Kun gane? To yanzu idan ka taɓa nan gurin, za ka gani abin da ake so. Bacin ka zo nan, sai ka duba ka ga wanda ya yi posting na abun, ka tabbatar yana da community mai ƙarfi. Yanzu da a ce a misali wanda ya yi wannan posting ɗin ya kai followers ɗin shi a misali irin kamar 12,000, to za ka ga kafin ka ce menene project ɗin za ka ga ya yi mahaukacin tashi. Kun gane? Kun gane? Kun ga handle ɗin ya zama kamar me, an riga da handle ɗin ya zama ma viral ya tafi. Kun gani? Kun ga "Justice for Ruby". Kun gani? Kun ga yacce ake, kun ga yanzu wannan Meta ne. To haka ake detecting ɗin shi, haka ake bi a gano, haka ake bi a gano. Yanzu kar ku ga duk da yayi minus 20 wani abu, kar ka wai fidda rai ka ce wai ba zai taso ba. Gashi Codex ba su biya ba. Kun gane? Codex ba su biya ba. To yanzu bacin ka duba wannan abun, sai ka kwafa wannan address ɗin, tunda ka ga bundles babu, snipers babu, wannan first 20 wallet, wallet guda 20 da suka fara siye, ba wani percentage mai yawa suke riƙe da shi ba. Kuma abin da ya sa project ɗin yayi deep shine, na farko, Meta da yake kansa ba shi da ƙarfi. A ce kamar irin su America ne aka yi wannan abun, to da sharp sharp za ka ga an ɗaga shi. Sannan kuma wanda yake sharing ɗin shi, ya hyping ɗin shi a Twitter, ba wani babban mutum ba ne ba. Sannan kuma bai samu calls daga group masu ƙarfi ba. Sai kuma yanzu abin da aka yi, sai ka zo sai ka ce akwai abin da ake cewa Monster Bot. Sai ka zo cikin Monster Bot ɗin nan. Idan ka zo cikin Monster Bot ɗin nan, sai ka sa stroke. Ok, sai kana so ka ga wanda suka fara mention ɗin ma tokens ɗin a Twitter lokacin. Ka gani? Sai ka sa contract address ɗin. Idan ka sa, sai ka jira. Za ka ga ainihin, ka gani, wa'innan su ne suka fara mentions ɗin. Ka ga na farko kenan, shi tweeting ɗin shi, sai na biyu, sai na uku. To kowanne za ka iya ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka tafi X ɗin ka gani yana da community mai ƙarfi. Kun gane? Kun ga wannan ba shi da community mai ƙarfi. To shi ne matsalar. Kun gane? Kun gani? Ba shi da, kun gani, bai da community mai ƙarfi. Kun gani? Amma me, gashi nan degen trader ne. To inda a ce yana da community mai ƙarfi, iya community sa ma su za su zo su ɗaga project ɗin. Kun gane? To bacin ka duba wannan abun, in ka gano eh yana da community mai ƙarfi, ka yi detecting ɗin Meta ɗin ne, suna da community mai ƙarfi, wanda suka fara mention ɗinsa suna da Twitter, wani ma ka ga sun riga da sun biya DEX, sun yi boosting. Sai ka zo abin da aka yi, sai ka zo. To yanzu ka ga gashi, ka ga ba bundles. Sai ka kuma kwafar wannan ɗin, ka gane, address ɗin, sai ka yi pasting. Za ka ga sharp sharp cikin ƙanƙanin lokaci holders sun riga da sun ƙaru. Kun gani? Za ka ga holders sun riga da sun ƙaru, sun ƙaru sharp sharp. Za ka ga holders sun ƙaru, kuma me, za ka ga holders sun ƙaru, sannan kuma volume ya taru. To bacin haka, kawai abin da za ka yi, ka tabbatar da wannan, sai ka duba percentage na top holders. In dai bai fi irin 20 ba, 19, 15 da shauransu ƙasa dai, to ba matsala. Sai ka duba fake volume, fake holders kai. Sai ka ga idan da wallet a ce da yawa, amma percentage da suke riƙe da shi bai fi 20 ba, 10, 5 da shauransu, amma za ga at least wallet ɗin sun kai irin 200, 300 da shauransu. Sai kuma me, fake volumes.
Idan babu fake volumes gashi a kansa da yawa, shi ma baka da damuwa. Idan nan gurin kuma wannan wallet ɗin da kuke gani mai akwatu ba duk su suka cike nan gurin ba, nan ma baka da damuwa, saboda idan duk su ne suka cike, to duk waɗanda suka fara siyan project ɗin sun siye shi ne a matsayin abin da ake cewa me, abin da ake cewa bundles. To bacin ka gama duba wannan, sai ka taɓa kuma tafiya cikin DEX Screener. Idan ka tafi cikin DEX Screener, abin da zaka kalla, zaka kalli chart ɗin shi ne. Idan ka kalli chart ɗin, a iya chart ɗin ma in ka kalla, ka zo nan gurin inda aka sa chart and transactions, ka gane, chart and transactions, zaka ga zaka nemi entry ne a nan gurin. Zaka ga at least wani zubin sai ka ga tokens ɗin ya kai 200, sai ya zazzago ya dawo 100. To in Allah ya taimake ka kawo a 100, zaka iya ganin ka a almost 1 million, 2 million dai da shauransu. To haka ake detecting ɗin meta a cikin community project, a cikin kai Telegram group. Na farko zan kuma maimaita abin da na ce. Na farko, abin da aka fara dubawa suna, ka gane. Na biyu, za ka duba bot ɗin nan ka gani mentions, ka ga wani irin narrative ne a kansa. Sannan na uku, su waye suka mention ɗinsa a Twitter. Sannan na huɗu, za ka duba wannan abubuwan yacce tsarin analysis ɗin yake da shauransu. Kun gane, za ku ga wani ko days bai biya ba, amma kuma me, ba wai immediately bacin ka gama analysis ɗin za ka shiga ba, za ka ɗan jira ka bari holders ɗin su kai kamar at least mutum 1,000 haka. Kun ga wannan ma sai motsawa ke, a kamar a ce holders su kai irin mutum 1,000, sannan volume ɗin su ya kai 1 million. Duka wani ba zai kai irin awa ɗaya ba kuma aka samu market cap ɗin shi lokacin bai fi irin dala 100,000 ba. To in ka shiga za ka sha mamaki insha Allah. Wannan shine sirrin, kun gane. Ku yi sharing, ku yi liking, kuma ku yi subscribing saboda wasu su amfana. Na gode, Allah ya sa mu dace.